Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ‘yan uwa maza da mata, barkanku da warhaka, barkanmu da aiki. Ya kuke, ya gajiya, ya kwana biyu, ya haƙurin jira kuma? Na tabbata ana ta jiran bidiyon da zan sake wanda zan yi bayani dangane da yadda mutum zai haɗa Super X da yadda mutum zai connecting Super X da wancan authenticator. So an ta jira na dai kwana da kwanaki, Allah bai kaddara na yi ba saboda wasu dalilai da suka hana ni. So amma daga baya na samu lokaci na yi bidiyo har guda biyu. Duk da na yi bidiyoyin amma ba su min clear yadda nake so ba, ba su min clear yadda nake so ba, saboda na yi bidiyoyin guda biyu, so amma akwai wasu guraren da idan har na saki bidiyon, idan kuna kallon bidiyo, akwai wasu guraren da ba za ku gani ba, zai zama blank haka, zai yi baki wurin, kuma akwai pictures a wurin. So kun ga ko da kuna kallon bidiyon zai zamo ina bayani ne a wurin, amma ba za ku fahimci me nake magana a kai ba saboda wurin ya zamo kamar an yi covering wurin. So shi yasa bayan na yi bidiyoyin sai na kalle su na ga wannan problem ɗin. So na ce bai kamata in releasing bidiyoyin a haka ba, yana da kyau in sake yin videos ɗin. Akwai wanda suka min magana, na ce eh, insha Allah na yi bidiyo amma an samu matsala, so zan sake yi in sake. So wannan dai insha Allah ba za a sake samun irin wancan problem da aka taɓa samu a baya ba da yardan Ubangiji Subhanahu Wata'ala. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kowa ya sani, a Super X an ce mutum ba zai taɓa yin withdraw ko trading ko makamanci haka, dole sai ya yi connecting da Super X da kuma authenticator application wancan da ake recommending din kowa ya je ya connecting. So mutane da dama dai ba san yanda ake connecting Super X da authenticator. Duk da ma dai wannan authenticator ba wai yana magana akan Super X kawai ba, a'a, duk wani abun da ya shafi application, matukar wannan application din yana da irin wannan tsarin, so mutum zai amfani da wannan authenticator saboda ya connecting app ɗinsa, domin tsaro ne mai matukar muhimmanci ƙwarai da gaske, yana da matukar muhimmanci ba kaɗan ba, musamman ma wanda suke harka na cryptocurrency. So yana da kyau mutum ya yi connecting ɗin wannan. So amma shi ma kamar yadda yake da advantage, sannan yana da disadvantage ɗinsa. So I think disadvantage ɗinsa yana da shi ya fi yawa, domin rasa wannan key ɗin da za a bayar tamkar wani aiki ne babba. Akwai ƙalubale da mutum zai fuskanta matukar ya rasa wannan key ɗin da suke bayarwa. Saboda haka zan yi bayani dalla-dalla ta yadda kowa zai yi connecting wannan authenticator da Super X da kuma sauran exchanges irin Binance, OKX, KuCoin, LBank, Bybit and other application, other exchanges. So abin da ya sa na tsaya haka saboda za mu bi abun step by step ta yadda kowa zai fahimci abun. Yanzu kuna ganin dai nan Super X ne. So nan Super X ne, zan shiga a kai tsaye cikin Super X. So kun ga yanzu ga nan a dashboard ɗin Super X. Zan tafi, zan danna wurin da aka nuna wannan jirgin. Kun ga nan, so shine wuri na farko da zan fara shiga. So idan na shiga zan scroll down, ga nan referral, orders, security, setting, language, yy. Duk wannan ba su ne a gabanmu ba. Abin da ya dace in yi shine zan shiga wurin security, domin abu ne da ya shafi harkan tsaro. So kun ga mun shiga. So what next? Abu na gaba da za mu yi a nan shine, kun ga nan suna ta recommending ina akan Google and Microsoft authentication, SMS authenticator, email authenticator. So two-factor authentication: to protect your account, it is recommended to turn at least one two-factor authentication.
So nan dai magana da suke yi kenan. Kamar yadda muka sani, mun yi already, kowa ya riga da lokacin da ya rijista da Super ya yi na email, na SMS kuma da ke har yanzu a jerin ƙasashe babu Najeriya. So ba hali mu sa number wayar mu tukuna, sai nan gaba idan suka yi updating suka sa Najeriya, kowa zai iya saka number wayarsa su tura wa mutum SMS authenticator. Saboda ba Nigeria country a tsarin ƙasashen da suka rubuta a SMS authenticator. Sai kuma Google Microsoft Authentication shine abun da za mu a yanzu. So amma kafin mu je gaba shine zan yi bayani a nan ga password. Password dama idan mutum zai login zai saka email sai password ɗinsa. Kuma already na tabbata kowa ya san password ɗin da ya saka lokacin da ya register. Sai kuma fingerprint. Idan wayan mutum na da fingerprint, so mutum zai using da fingerprint. To da ke duk ina gwaji nake yi, ban setting nawa ba. So after this video I can set mine. Okay. So yanzu zan shiga cikin Google Microsoft Authenticator. Yanzu zan shiga. So kun ga na shiga. So Google and Microsoft two-factor authentication app will protect your withdrawal and Super X account. So kun ga suna magana akan issue da ya shafi withdrawal da kuma protecting account ɗin mutum na Super X. Kuma kamar da nake faɗa, ba wai iya Super X kawai yake using da authenticator. Kamar ina ga su sauran exchanges da yawa suna amfani da wannan. Duk wani dai application, kamar da faɗa, duk wani abu na application da yake ta'allaka ko kuma yake suke amfani da wannan authenticator, mutum zai setting kuma zai ga key ɗin da za su ba mutum, sai ya je ya saka ya amfani da wannan authenticator ɗin. So wannan bidiyon ba wai yana magana akan Super X kawai ba, abubuwa da dama matuƙar suna amfani da authenticator. So yanzu next abu da zan yi a gaba shine zan shiga nan setting. To kun ga ga nan dai yanzu suna min recommend akan in je in yi download Google Security Authenticator, download Microsoft Security Authenticator. So yanzu suna min magana in je in downloading ɗinsu. Already idan na yi, ban buƙatan in je in ƙara downloading. So yanzu suna recommending in je in yi downloading a Play Store. So dama na riga da na yi downloading ɗinsu a Play Store. Kamar yanzu ga su nan, ga na farko, ga na biyu, wannan su ne kenan. An gane? Su biyu ne a Play Store. Matuƙar mutum idan kun je yin downloading a Play Store, su biyu ne za ku tarar. So duk wanda kuka yi downloading zai yi, kowanne zai yi. Kun gane? Kowanne zai yi. Kada ku damu da wani kun ga guda biyu mutum kuma ya ce zai ƙara zuwa ya tambaye ni. No, duk wanda kuka yi downloading zai yi. Kuma yanda za a yi setting ɗin duka abu iri ɗaya ne. Sai dai ni ina amfani da wannan na farkon wanda yake da blue abu a saman nan, wanda yake da blue paint ɗin nan. So ba wannan mai baƙin abu a saman nan ba da shi nake using ba. Wannan mai baƙi abu a saman nan, idan kuka je Play Store, yana da adadin mutanen da suka yi downloading, adadin mutanen da suka yi downloading wannan mutum miliyan 100 da wani abu, 100 million plus download idan kuka je a Play Store. Wannan kuma 50 million plus download. To ni dai da wannan nake using, ba da wannan nake using ba, da wannan nake using. Saboda ina using da wannan saboda wannan suna nuna, dan da yasa nake using da wannan, su wannan suna nuna yanayin sakannin yana counting. Kun ga saura minti 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So ina shi yasa dan da yasa nake using da wannan. Sannan kuma wannan yana da features ɗin da nake so wanda wancan kuma ban ga irin abubuwan da nake buƙata ba, shi yasa bana using da wannan. Wannan kuma ba wurin sakonnin ba wai sakonni yake nunawa ba, kamar circulating haka Abun yana ta tafiya. So kowanne dai za ku iya downloading ku yi amfani da shi, amma ni dai da wannan nake amfani. Amma kada ku ce wai don ina amfani da wannan kuma kowa ya ce sai ya yi amfani da wannan. Kawai ra'ayina ne. Kuma wani lokaci ma mutane sun fi downloading abun da suka ga mafi yawan abun da aka yi downloading. Mutane sun fi karkata ta inda aka fi yawa, majority carry the vote ba. So mutane yawanci sun fi karkata ta inda aka fi yawa. So ni ba lalle ba ne mutum amfani da wanda na yi amfani da shi, saboda ni dai ra'ayina da wannan nake son in using. An gane? So already downloading kuma duka biyu na yi downloading ɗinsu, amma dai da wannan nake using kamar da na gaya muku. So already na riga da na yi downloading. Sai me suka ce? Bind. Sai in shiga bind. Sun ce min bind. So ga nan matakan nasu: mataki na farko, mataki na biyu, mataki na hudu, na uku, na hudu, na biyar, na shida. So ga matakan dai: save the 16 bit backup key for Super X in a safe place. A matakin farko suna min magana a key ɗin da za su bani guda 16 ne, guda 16 za su bani. So in je in ajiye su, in adana su a inda na san ba zan rasa su ba, a inda na san ba zan rasa su ba. An gane? Zan je in adana su. Suna gaya min in je in ajiye su a inda na san ba zan rasa su ba. Kamar yadda mutum yake ajiye passphrase, kamar yadda kuke ajiye passphrase ɗinku, ku adana su, ku ɓoye su, haka wannan ma yake bukata. Don rasa 16 key, 16 bit key nan da backup key da ake bayarwa, idan mutum ya rasa su, to fa ko da ya canza waya zai iya samun matsala wurin backup, saboda mutum bai da su. So duk dai wannan zan zo in yi bayani. A abu na gaba da zamu yi nan shine matakin farko. Kun ga dai matakin farko abin da suka faɗa. Mataki na biyu ba sai na karanta su ba, kawai zan je in skipping. Mataki na shida, na uku, na biyar, na shida. So idan ina so in karanta, da na tsaya na karanta. Yanzu kawai dai abin da suka faɗa. So idan ba na son karanta kuma, in dawo nan ƙasa, skip the tutorial. So yanzu na skip. So kun ga a nan sun bani 16 bit backup key, 16 bit backup key, ga sunan sun bani su. To amma abun dubawa a nan shine, kun ga, "Keep this backup key in a safe place. It will allow you to restore your authenticator if you lost your phone. Otherwise, resetting your authenticator, it will take at least 7 days." So kun abin da suke magana akan in ajiye su a inda wurin da ko da ba fata nake ba, na yi missing waya na, na rasa ko an sace, na san inda zan, ko da na ƙara, idan na ƙara downloading Super X, so ina da wannan key ɗin. Na ƙara downloading Super X, na ƙara downloading authenticator, a zan amfani da key ɗina in shiga account ɗina. Idan kuma na rasa su fa, akwai matsala. Dole sai na yi magana da su ta kamar customer service haka. Idan na yi dace su min responding, su gaya min ga yadda zan yi in dawo da su, su dawo min da su, ko su turo min kai, su ce ga hanyar da zan bi, whatever. So to yanzu bayin kun ga a nan ga key ɗin. Amma abun duba a nan, na san ƙila wasu za su ce, ya aka yi na bari ban yi hiding ɗinsu ba kuma kowa yana gani? A ai ba haka ba ne. Wataƙila irin saboda bidiyo ne da zan yaɗa shi a duniya gaba ɗaya, kowa zai kalla. So maybe irin scammers haka masu mugun nufi suna gana ci a so za su samu hanyar da za su accessing account ɗina saboda na bar musu, ko ba haka ba? So abinda wasu gane ba anan shine, ai zan iya canzawa, zan iya canza su. A yanzu haka ma zan iya canzawa, zan iya canza wannan 16 key ɗin da suka bani. Saboda kun ga yanzu, to sun ce in yi copy. Kun ga yanzu na yi copy. To amma saboda me? A ɓadda sawu na scammers haka, Saboda ɓadda sawu na scammers. So ko da zan je in yi setting account da wannan, ba zan yi hiding ba, zan je in setting account ɗina da wannan, saboda ni nuna muku nake yi. Amma after wannan bidiyon zan je in rusa komai, bi ma'ana zan je in menene ma zan ce, in unlocking komai, in cire komai, saboda wannan bidiyo nake kuma ina nuna abun free yanda yake. Idan na bar shi haka, dole ko ina so ko bana so account ɗina yana cikin danger. So amma da ke wannan gwaji nake yi, ni wannan key ɗin ba zan yi amfani da wannan key ɗin da suka ban ba, saboda bidiyon kowa ya kalla. Akwai mutane, akwai nagari, akwai mutanen kirki, akwai kuma azzalumai. So komai kan iya faruwa. So yanzu kun ga a nan zan iya fita. Yanzu kun ga nan inda suka nuna min ɗan kamar arrow nan. Yanzu idan na yi back, kun ga yanzu a mai da hankali a sa lura a nan. Kun ga nan ya fara, wannan keys sun fara da AT5FU, ko ba haka ba? AT5FU. So yanzu na yi back. So idan na ƙara shiga, za su ƙara bani wani. So kun ga wancan ya fara da AT5FU, wannan kuma ya fara da A4UX. Kun ga wancan da suka bani na farko ya riga da ya yi expire, duk da ma na yi copy, amma ya riga da ya yi expire, yanzu ya zamo useless, ba zai aiki ba. Kun gane? Ba zai aiki ba. So yanzu zan yi aiki da wannan, zan yi amfani da wannan. Kuma after this video zan je in cire komai, saboda bidiyon ya shiga duniya, kowa zai kalla. Kun ga idan na bar shi haka ka ai na yi aikin banza ni a wurina kenan, ko ba haka ba? So ina nuna mutane saboda kuma yana buƙatar natsuwa, mutum ya zauna ya san ta yaya zai yi idan ya abu, ta yaya zai samu mafita, ko ba haka ba? Yanzu da ban zauna na natsu na samu hanyar da zan samu mafita ba, kun ga ko da na je na yi setting a haka da wannan key ɗin, idan na yi amfani da wannan key ɗin kuma ban je na cire ba, ban je na yi disconnecting ba, so kun ga account ɗina yana cikin haɗari sosai. Amma mutum abu ne da mutum ya zauna ya yi bincike, ya natsu, ya lura duk abun da misali idan har mutum zai kawo a hanya da zai toshe abubuwan da za su zamo irin hanyoyin toshe hanyoyin barna, idan mutum zai kawo guda 10, to wai sorry, idan scammers za su kawo guda 10, so kai kuma ka zauna ka kawo guda 30. An gane? To wannan shine. So yanzu da wannan zan yi using. To ba tare da ɓata lokaci ba, na ɗan muku bayani ne saboda nan gaba ƙila kuma ku yi wa ƴan uwanku bayani. Bayanin kuma yana da matuƙar muhimmanci. So yanzu zan copy wannan, wancan ya zama useless kamar yadda na gaya muku, ya zama bai da amfani. So kun ga na yi copy wannan. So yanzu ina zan tafi? Tunda na yi copy, zan ɗauki jirgina in tafi wannan cikin authenticator na. To yanzu na shiga cikin authenticator. To ga authenticator a nan. To har yanzu nan wasu suka ma za su ce ai suna ganin one time code ɗina, irin ga nan Bybit, Hotbit, KuCoin, phone number, Luno da kuma OKX da sauransu dai ga su nan. Wasu su ce ai za su yi. To ai abu ne da yake tafiya a yake using, yake aiki within 30 second. So kun ga idan sakannin suka kare kuma shikenan ya zama expired. So wannan ba wani buƙatar ma, babu yanda za mutum ya ce zai amfani da wannan domin ya shiga ya ma kutse ko kuma ya muku kutse da account ɗinku. An gane? So yanzu dama na yi copying wancan. So me zan yi a nan kafin in je in creating? Tunda na yi copying wancan key ɗin, kun ga nan wurin hide code, ga nan rearranging account. So idan na shiga wurin rearranging account, wannan a account ɗin ne, ga sunan su Bybit, Hotbit, waye waye. An gane? So wannan ba shine aikinmu ba. Sai kuma nan hide code. Idan kun yi downloading wannan authenticator ɗin, za ku na hiding code ɗinku saboda tsaro. Duk da ma akwai wani gurin da za ku sa, akwai wurin fingerprint, kamar yadda ni yanzu da na shiga.
Sun nuna muku fingerprint, yana sa fingerprint. To no matter how dai, za ku iya saka duk yanda kuke so. Za ku iya setting ɗin account ɗinku a hanyar da ya dace da kuma yanda kuke so. Kun ga na yi hiding ɗinsu. A nan da na yi hiding ɗinsu, mutum wani zai iya cewa, "Ah, to tunda na hiding ɗinsu, ta yaya zan samu wannan code ɗin idan zan yi connecting exchanger na, idan zan shiga cikin exchanger?" Haka za ku shiga. Kun ga yanzu kamar cikin Bybit, sai in danna kai. Kun ga ga su nan, sai in copy, sai in danna kan wannan lambobin, shikenan na copy. An gane? So yanzu ba in buɗe. To idan ban manta ba, na kwafo wannan key da suka bani guda 16 a Super X Exchanger, ko ba haka ba? So inda zan shiga yanzu nan, kun ga nan inda aka rubuta wurin plus ɗin nan, so zan danna wurin plus. Kun ga na shiga wurin plus. So what kind of account are you adding? To wani account ne nake ƙoƙarin zan yi adding? Personal account ne ko work or school account ko dai other account, Google, Facebook da dai sauransu. Kun ga kamar yadda na faɗa, na ce ɗazu, ba wai iya Super X kaɗai ba, akwai su duk wani application da haka na social media da yake, ko ma wani irin application, so mutum zai a connecting saboda ya samu tsaron account ɗinsa. Kun ga Google yana da shi, Facebook yana da shi, kamar su Telegram da Twitter ma I think kamar suna da wannan authenticator ɗin. So mutum zai a connecting saboda ya samu tsaro, ya ƙara samun tsaro na account ɗinsa. Kun gane? So nan ne za ku shiga wurin other account, a nan za ku shiga. Kun gane? Idan kuka shiga wurin other account, to kun ga na shiga yanzu other account. Sorry, akwai bayanin da ban muku a baya ba, bari in ƙara shiga cikin, in koma cikin Super X. A nan za ku zaɓi, zaɓi biyu ne, choice biyu ne a nan. Ko ku ɗauko wannan 16 keys ɗin da aka bayar, ko kuma ku yi scanning na wannan hoton. Sai ku yi scanning na wannan hoton. So if you scan the picture, shikenan kun yi connecting direct ne, automatic. So amma ina gana wannan 16 keys ɗin zai fi amfani. Kun ga shi yasa na ce za ku iya screenshot na wannan hoton, sai ku shiga nan, sai ku dawo nan. To kamar da na ce, za ku yi amfani da hoto ku yi scanning, ko kuma ku yi amfani da wannan 16 backup kit nan da aka bayar. So mafi muhimmanci dai mutum amfani da wannan 16 backup kit ɗin da aka bayar. So yanzu za mu koma cikin wancan authenticator. So kun ga sun nuna idan ina so zan yi amfani da wancan hoton, shine QR code. So yanzu dai ba da shi za mu using ba, da wannan key ɗin da aka bayar. So akwai wanda suka tambaye ni wancan lokacin sun yi ƙoƙarin connecting nasu, ana nuna musu yanda an nuna musu account name da secret key. So ga inda bayanin yake. Account name, tunda da yanzu ai Super X ne muke ƙoƙarin connecting da authenticator, ko ba haka ba? So yanzu zan rubuta Super X. Kun gani? Account name shine Super X. Sai secret key, wannan key inda na kofo ɗazu, su zan zo in paste a nan. So kun ga yanzu na yi paste na wannan keys ɗin da aka bayar. Na yi paste na wannan key ɗin da aka bayar. So yanzu abin da ya rage shine zan danna finish. Shikenan, aikin gama ya gama. An gane?
Kun ga na riga da na yi connecting. Yanzu ba wani abin da ya rage. Na riga da na yi connecting. So yanzu zan koma cikin Super X. Za ku ga already na riga da na yi buying. Zan danna nan. So me ya rage? Zan danna nan. Kuma ɗazu na wurin kun ga wayannan su ne key da aka bayar. Ku da za idan kuka tashi yin connecting naku, kada ku yi ta shiga kuna shiga kuna. Idan aka baku na farko, code ɗin farko, saboda ni bidiyo nake yi zan nuna muku. Idan aka baku code ɗin farko, kawai ku je ku yi aikin ku. Amma fa idan aka baku na farko, an gane? Idan aka baku na farko kuma kuka ƙara fita, kuka ƙara dawowa nan, to za a baku wani 16 digit code fa. Kun gane? Idan aka baku na farko, kawai ku using da na farko, kada ku fita, don idan kuka fita kuka yi back kuka ƙara dawowa, za a sake baku wasu. Saboda haka ku yi amfani da na farko. Idan kuma aka ƙara baku wasu, shikenan, sai ku yi amfani da wanda aka baku na biyun, ba ta ɓaci ba. An gane? Yanzu ni already na riga da na yi setting wancan. To me ya rage? Yanzu sun ce za su tura min 6 digit verification code will be sent to your email ina kenan. An gane? Sun yi hiding farkon, sun yi hiding sunana saboda gudun wani abu kada ya faru. So shi yasa exchanges, duk wani abun da ya shafi harkan crypto, ba ma harkan cryptocurrency ba, abubuwa da dama dai, ba za su zamo mutanen da za su nuna wa 'yan damfara, scammers, hanyar da za a yi kutse da account ɗin mutum. Su kansu ma suna ɓoyewa wani lokaci, kuma ma suna za su ce in abu ya faru ba daga su ba ne. Saboda haka za su gaya ma duk hanyoyin da za ka bi, ko kuma za su gaya muku duk hanyoyin da ya kamata ku bi ku kare account ɗinku. Saboda haka muna fatan Allah ya ƙara kiyaye mana account ɗinmu. To yanzu na riga da na yi connecting, na je na yi connecting da authenticator, na saka suna Super X, sannan kuma na sa secret key wannan 16 ɗin. So yanzu za su tura min a 6 digit verification code ta email ɗina. Zan danna send. Na danna send. Yanzu za su tura min ta email. Abinda za su fara turo min ta email, saboda na email suna ba da minti 1, 60 second kenan, minti 1 suke bayarwa. Ni wancan kuma 30 second suke bayarwa. Kun ga sun turo min ta email, na ga email ɗina ya ɗan wannan. So yanzu zan shiga cikin email ɗina. So Super X, kun ga har sun turo min 6 digit code. So I've already sent it. Alright. Kun gan su nan? Duka wannan gwaji ne ni a wurina kenan, amma ku dole kuma ta hakan za ku yi. Ni gwaji ne, in na gama zan je in watsa in cire komai. So yanzu na paste, sai in shiga cikin Super X. 30 seconds suke bayarwa su kuma. Kada sakonnin su kare ban ɗauko ba. Sorry. To kun ga gasu nan sun bayar. So kun ga yanzu zan saka a nan. So kun gani? Shikenan. Ok, time out. So time out, sorry, na email ɗin har yayi expire. Sun nuna min time out. Dole sai na ƙara resend. Ban yi sauri ba, abu ne da ake bayarwa a time. To in time kuma yanzu time yana ƙarewa, time yana ƙarewa, dole sai na ƙara shiga sun ƙara turo min wasu. So yanzu sun ƙara turo min. Bari in yi sauri, duk da ma minti 1 suke bayarwa a email. Bari in yi sauri kada abin da ya faru ɗazu ya sake faruwa. So na saka na email. Duk sanda suka baku suka ce muku na email za ku fara zuwa saboda minti 1 suke bayarwa. So yanzu zan shiga na Super X, sorry, na authenticator. Su ne suke bada 30 second. So kun ga na kwafo, kar dai su nuna min time out. Uh-uh. Operation time out. What is the problem?
Sa suke nuna min na kwafo. To, ban san me damuwan ba. Ya kamata dai a ce yanzu kan yayi. Intelligent verification. So kun ga yanzu sun ce dole sai na yi intelligent verification. So muna jiran su dai. Alright. So na yi passing intelligent verification. Sun turo, ƙila bari in je ta email in jira. Yawwa, sun turo. So na ɗauko, na yi paste. So ba in je cikin authenticator. So a minti yawa. So sun ƙara bani 30 second bayan sauri. So kun ga yanzu yayi, shikenan, aikin gama ya gama. Na riga da na yi connecting SuperEx da authenticator. Na riga da na yi connecting, yanzu babu abin da ya rage. Zan iya trading kamar yadda suka faɗa, dole sai mutum ya yi connecting su a wannan authenticator ɗin da SuperEx saboda dama tsaro ne. So already na riga da na yi nawa. Kun ga yanzu ya zamo connected. An gane? Wannan shine bayanin dama. Wannan shine bayanin yanda ake yi. Ina fatan kuma hanyoyin da na bi na nuna muku a wannan bidiyon, insha Allah ina da yaƙinin cewa za ku iya yi, saboda komai na nuna dalla-dalla yanda ake yi, yanda za mutum zai connecting SuperEx ko OKX ko Binance ko Bybit da dai sauransu dai. Duk wayannan mutum zai iya yi. Binance su ma suna da wannan, wasu kuma ba su da irin wasu exchanges kuma ba su da wannan authenticator, tsarin authenticator. An gane? Wannan shine bayanin. So yanzu zan iya komawa baya. So amma har yanzu bayanin bai ƙare ba. Yanzu maganan connecting an riga da an yi. So sai maganan da na faɗa, na ce dama duk sanda aka baka wannan key ɗin, ko in ce duk sanda aka baku wannan key ɗin, don Allah ku ajiye, ku adana su kamar yadda kuke ajiye passphrase ɗinku inda ya dace, wuraren da ya dace, haka wannan ma za ku je ku ajiye su. Kamar yadda kuke adana passphrase ɗinku ƙwaya 12 da ake bayarwa na decentralized exchanges, haka wannan ma ya kamata ku je ku adana su. Centralized su ba sa ba da wani passphrase. Decentralized exchange suke ba da passphrase. So duk sanda suka ba mutum, dole ya je ya adana su. Kuma ina yawan faɗa a kowane lokaci, musamman ma wanda nake koyawa harkan cryptocurrency, nakan gaya musu cewa duk yanda kuma ko da a group ma ina faɗa, ko da a group ina faɗa, at in different place ina faɗa cewa in dai mutum ya yi losing wannan passphrase ɗin, matuƙar akwai kuɗi ko miliyan nawa ne a ciki, mutum ya rasa su fa har abada. Mutum ya rasa su har abada. Babu hanyar da mutum zai bi ya musu magana su dawo masa da wannan passphrase ɗin. Domin su ya su kansu ma za su ce ma, ko kuma za su gaya muku ba su san wannan passphrase ɗin ba. Ba su sani ba. Idan sun sani ai za su iya cewa to ai za su yi hacking ɗin account ɗin mutum. Kun gani? So ko da masu exchanges ɗin, in dai suka ba wa mutum, in dai suka ba ku, su da kansu za su ce su kansu ba su san wannan passphrase ɗin da suke bayarwa. Ba su san na kowa, kowa kawai sun ba wa kowa ya riƙe nasa. Yanzu kamar banki, ai banki idan mutum ya samu matsala da banki ya je ya yi complain, na farko za su ce me account number. Da a ce sun sani, ai da abubuwa da yawa za su faru. Ma'aikacin banki bai san account number ku ba. Haka ma'aikacin banki bai san BVN ɗinku ba, bank verification number, duk ba su sani ba. Da a ce sun sani, da abubuwa da dama za su iya faruwa, ko ba haka ba? Saboda haka su ma dai irin ayyukansu dai kamar akwai Duka kusan iri ɗaya ne da na banki, amma akwai bambanci. Akwai bambanci ƙwarai da gaske. Akwai bambanci ƙwarai da gaske. So wannan kenan. So yanzu already na riga da na nuna muku. So yanzu zan yi log out. Idan zan shiga, yaya zan yi? Idan zan shiga, yaya zan yi in yi login? Idan zan yi login, so yanzu zan yi sign out. Kun ga na yi sign out, ko ba haka ba? Yanzu zan yi login. So kun ga sun ce in saka email ɗina. So in yi hiding email ɗina ko kar in yi? Bari dai in ɗan yi hiding ɗin. So yanzu mu ƙaddara na saka email ɗina da password, ko ba haka ba? So to, kun ga ɗazu na saka email ɗina da password. So kuma na saka a zahirance. So duk dai abu ne da nake video a kai kuma gwaji nake. Idan na gama duk zan je caccanza abubuwa na, saboda idan har na bari haka, na tabbata account na yana cikin trouble, yana cikin danger, yana cikin haɗari babba. So abubuwa ne da nake gwaji ni, idan na gama zan je in canza su. Amma ko idan kuka zo sakawa, in dai kowa yana shi kaɗai, ba wai a public za ku saki abu ba, so ba damuwa, za ku yi yanda kuke so. Amma in dai a public za ku saka abu kuma da ainihin information ɗinku, ya kamata ku yi hiding wasu abubuwa saboda tsaro. So yanzu kun ga sun ce dole sai na saka wannan code da na authenticator ɗin. Kun ga yanzu duk da na saka email, na saka password, sai na saka wannan authenticator ɗin, sai na saka wannan wancan code ɗin. So amma da a ce na yi setting, na seta fingerprint, na seta fingerprint, so da ba za su, bana tunanin za su nuna min wannan. Duk da ko da yake idan log out na yi za su nuna min, in dai sign out na yi za su nuna min. So amma idan na seta fingerprint, bana tunanin za su nuna min wannan. Ko da ma za su nuna min dai, mutum tunda dai ya yi setting wannan, ya seta wannan, za su tura, suna tambaya na yanzu in je in ɗauko wancan 6 digit code da za su bayar domin in shiga cikin account ɗina na SuperEx ko dai makamancin haka. Yanzu zan je in shiga cikin authenticator. Kun ga na shiga. So kun ga yanzu na shiga. Kun ga saura second 20 da wani abu, yana ƙasa ƙasa. Idan har ban yi sauri na ɗauka ba, wani lokaci idan irin na zo saura second 10, zai yi in na yi copy na je na shiga, kafin network ya bar ni in wuce, ƙila second 10 zai iya yin expire. So kun ga ba zai yiwu ba, sai na ƙara dawowa. So yanzu zan jira sai ya dawo second 30. So kun ga yanzu ya dawo second 30, sai in shiga. Kuma shikenan dai. Ko da yake bari nuna muku ɗayan. Kun ga inda suka nuna wannan ɗan nan gurin kamar arrow, zan iya shiga in ɗauko ta wurin ma. Kun gani? Kuma duk ɗaya ne, amma bari in yi back yanda aka saba. To, ɗan saura 10 second, bari dai in jira sai ya ƙare. So kun ga yanzu ya dawo 30 second, ya fi. In dai ba matsalar network ba, ina sakawa take zai shiga. Kun ga yanzu na shiga cikin account ɗina. To haka sauran exchanges ma. Wannan shine bayanin yadda ake amfani da authenticator. An gane? Sannan kuma sai maganan idan mutum ya yi losing ɗin wayannan. Yanzu yaya zan yi? Zan ƙara log out again, sign out.
Sai login. To, kun ga yanzu na ƙara shiga. To, kun ga yanzu na ƙara shiga, na yi sign out kuma na ƙara dawowa. Yanzu muƙaddara irin mutum ya rasa key ɗin. So yanzu ga inda mutum zai shiga, ga inda za ku shiga nan wurin. Wurin security verification unavailable. Yes. So ga nan dai bayanansu yanda suke magana nan. Already na riga da na yi bayani yadda ake connecting authenticator. So yanzu zan sauko nan ƙasa, submit a request za ku shiga. Idan akwai wanda yake fuskanta irin wannan matsalan, in ya rasa wannan keys ɗin, ta ga ta inda zai musu magana ta exchanger, kamar customer service haka. So sai please choose your issue below, submit a request ko dai product recommendation. So submit a request ne. Aha, zai buɗu. Sai ku sa email, sai subject na wannan abun, ku yi bayani kamar authenticator, issue authenticator ne. Sai question type, sai ku shiga nan. So question type ɗin sun magana airdrop, deposit and withdrawal, account issue, verification, spot trade, future trade, HD wallet, referral, abnormal problem, chat. So ina ga ai issue account ne, account issue, ba verification ba, ba wa'annan abubuwan ba ne gaba ɗaya, account issue. So sai a yi bayani a nan, gashi gashi, a na zo yin, na rasa keys ina 16 keys da aka bani wancan lokacin, yanzu na zo na ƙara downloading saboda na an sace min waya ko makamanci haka dai. A ɗan yi bayani dai in brief, sai a tura musu, a gaya musu yanzu ya zan yi a dawo min da wannan. So sai nan UIID. So UIID abu ne da ya shafi dole sai mutum ya saka, ba optional ba ne UIID. UIID kamar kowane exchanger, irin centralized exchanges suna ba da wannan UIID. Ina ga har da decentralized ma suna ba da UIID. Kamar Binance za ku gansu wannan UIID numbers ne suke bara, kamar guda takwas ne ko shida a ta gefen hannun mutum na hagu. Kowa yana da wannan UIID a cikin exchanger, za ku gani dai a sama ta gefe. Kowa dai zai gani in aka bincika, kowa ya bincika zai ga wannan UIID. To duk wanda yake fuskantar irin wannan problem ɗin, sai ya yi bayani na issue authenticator key, ya rasa key ɗinsa saboda an sace masa waya kuma ya rasa su, ko kuma dai dama ka rasa inda ka ajiye su, ka nema ka rasa, yanzu kuma ka yi downloading Super X, kana so ka yi connecting, ka shiga cikin account ɗinka, amma abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ya gagara. So sai a yi magana da su, ku saka UIID, saboda da UIID za su fahimci cewa eh, account ɗin naka ne. Ko da ma ba naku ba ne, in za ku yi wani aiki, ku dai musu bayani, eh, gashi gashi, ku saka UIID na wancan ɗin idan mutum ba zai iya yi da kansa ba. Saboda lokaci akwai wanda suna harkan kuma gaskiya Hausa ne zalla, ba kowa ba ne, sorry, shikenan dai. Sai kuma TXID optional ne shi, saboda ba issue ne da ya shafi deposit and withdrawal ba, wannan issue ba ne. Da issue ne, da issue da ya shafi deposit and withdrawal, so dole sai an saka TXID, kamar transaction number ne, dole za a saka. To amma optional ne wannan, no need. Wannan ma network optional, shi ma no need, ba lalle ba ne a saka. So idan kuma nan ma optional ne, In akwai, ko da yake optional ne, ba dole ba ne. So idan mutum ya gama abun da zai rubuta musu, sai ya danna submit, shikenan ya tura musu, ya jira iya zuwa lokacin da za su duba bukatan mutum na wannan issue abun da yake fuskanta in. An gane? Idan kuma harkan da ya shafi transaction da dai sauransu, to dole na san za a buƙaci hoto, sai ku attachment, sai ku yi adding file kamar hoton, ku haɗa ku tura musu. Wannan kenan idan har mutum ya rasa wannan key, ga inda mutum zai shiga ya yi musu magana. An gane? So yanzu dama na ce muku komai gwaji na yi. Abin da zan yanzu shine zan je in yi disconnecting, saboda mutanen da suke ganin kamar sun samu abun banza, irin an damfara haka, an gane, scammers. So idanunsu na nan zuru-zuru akan abubuwan mutane. So yanzu na shiga. So yanzu zan je in disconnecting account ɗin. Sannan kuma issue disconnecting yana da matuƙar muhimmanci. Yanzu idan kuka tashi za ku sai da wayanku, kun gane? Idan kuka tashi za ku sai da wayanku, kun yi deciding za ku sai sabuwar waya, za ku canza wannan. To duk wani abun da ya shafi Google Authenticator za ku yi disconnecting a wayanku. Duk wani exchanger da take da wannan, in dai kun yi connecting, to ku shiga ku yi disconnecting abunku. So yanzu zan shiga, ina so in yi disconnecting. Muƙaddara dama gwaji na yi, ko kuma muƙaddara yanzu zan sai da wayan. So zan yi disconnecting ɗin abubuwan a cikin wayan. Kun ga yanzu ga inda zan shiga. So suna recommending ɗina. Amma idan mutum ya disconnecting fa after 24 hours kafin ya ci gaba da yin duk wani abun da ya shafi irin trading da dai sauransu. To yanzu na shiga, za su tura min ta email 6 digit verification code, za su tura min ta email. Intelligent verification, sai na yi wannan. So sun turo min na email, bari in je in ɗauko na email. So kar ku manta, yanzu disconnecting zan yi. Dama gwaji ne kuma already mun riga da mun yi, na nuna muku. Yanzu disconnecting ne zan yi saboda kada mutane su ɗauka wanda na yi shine nawa, su ɗauka sun samu abun banza. To kuma in dai mutum zai disconnecting, sai ya ƙara dawowa nan ya ɗauko wannan. To wasu ma na copy na Super X. So kun ga yanzu na yi disconnecting, na saka, shikenan na yi disconnecting. Yanzu za ku ga idan na yi back, idan na koma baya, za ku ga babu. Kun ga yanzu kamar yadda na shiga tun farko, idan kun tuna. Yanzu na yi disconnecting, shikenan ni yanzu na yi disconnecting nawa. Sai daga baya after video, dama na ce zan je in yi nawa na kaina ba tare da idon kowa ya gani ba. Yanzu wannan na nuna muku yadda ake yi. Wannan shine takaitaccen, ko in ce bayani dai yanda ake yi. Duk da ma dai takaitacce ne saboda akwai sauran abubuwa da suka rage guda biyu. Yanda mutum zai backup code na wannan super, sorry, na authenticator. Idan mutum ya connecting exchanges ɗinsa da authenticator, so yanda mutum zai downloading backup code da kuma yanda zai re-download na backup code ɗin again duk sanda mutum ya ƙara adding wani exchanger. An gane? So yanzu zan dawo cikin authenticator. Tunda yanzu na yi disconnecting, me ya rage? Kun ga yanzu zai zama useless ai, ko in ce ya zama useless, bai da amfani. Me zan yi? Gogewa zan yi saboda na yi disconnecting. Kun gane? So yanzu gogewa zan yi saboda na riga da na yi disconnecting, bai da amfani. So kun ga yanzu babu Super X. Kun gane bayanin? So yanzu kamar nan ina da Bybit, Hotbit da meme da dai sauransu. So wa'innan akwai ta inda zan shiga a cikin Google in yi downloading wannan backup code ɗin. Sai dai a video na gaba zan yi bayanin yadda ake wannan abubuwan insha Allah. Amma muhimmin abu dai shine, dan Allah dan Annabi, kowa ya san in dai har tunda dai na Super X sun ce dole sai an yi amfani da wannan, kila nan gaba su yi updating su ce ba lallai bane sai an yi amfani da wannan kafin a fara Trading. So a yanzu dai sun nuna dole sai kowa ya yi amfani da wannan kafin ya fara duk wani abu da ya shafi trading a cikin exchange su. An gane? So saboda haka abin da nake so da ku anan shine mutum dan Allah ya adana su, ya ajiye su inda ya san cewa ba zai rasa su ba, ba zai samu matsala nan gaba ba. Ko da ya tashi ya san inda zai same su. Sannan kuma wannan 16 digit code inda ake bayarwa, mu sani cewa fa ba wai 1 to 10 ake rubutawa ba a jere, a'a, za a fara rubuta muku kamar 5 2 A B A 7 a harhaɗe dai a cakuɗe, saboda abu ne da ya shafi security. So yanda aka baku su, yanda aka baku su, don Allah ku rubuta su a yanda aka baku su. Idan har mutum yana gani ma kamar idonsa baya gani sosai, I'm so sorry to say, mutum zai iya saka medicated glass ya saka ya rubuta su daidai. Ku tabbata cewa yanda kuka rubuta haka ne, ba wani matsala. Saboda inda aka rubuta maka 5 ka je ka rubuta 6 ba, daga nan an samu matsala. An gane? Saboda haka irin wannan ma mutum ya yi copy and paste, ya ajiye, in ya yi copy ya je ya sa ya ɓoye su a cikin kamar irin email, ko in yana da PDF haka, waɗanda suka iya typing na PDF, in suna amfani da WPS Office ɗin nan, su yi typing kamar su je su adana su a ciki, sai su yi creating kamar PDF haka. Shikenan, duk sanda kuka tashi kun san inda za ku je ku ɗauko abunku. Amma PDF ɗin ma yana da kyau ku saka masa security in case of, saboda buɗe PDF. An gane? Haka kuma PDF ɗin ya zamo kun rarraba shi in different place, kamar email ku yi saving, kuma ku ba wa email ɗin ku tsaro mai muhimmanci. Akwai bayan da zan yi ko video da zan yi ta yadda mutum zai ba wa email ɗinsa tsaro mai matuƙar muhimmanci sosai. Na san wasu za su ce ga nan email ɗina na bar shi free, so a wannan kenan. Amma akwai hanyoyin mafita, akwai na ba wa email ɗina tsaro ta yadda insha Allah bana tunanin za a iya samun matsala, sai dai in dinga ganin wasu abubuwan da na tabbata kuma ba lallai bane a yi hacking ɗin email ɗina. Kuma ba wai ina alfahari da hakan ba, ina neman tsaro daga Ubangiji Subhanahu Ta'ala, kuma shine mai karewa, mai tsare mana dukkan abubuwanmu, dukiyoyinmu da duk wani abun da muka sani, shine mai kula mana da abubuwanmu. Saboda haka bana tunanin hakan zai wani abu na ɓarna zai faruwa da email ɗina, yanda na bashi tsaro a yanda na sani kenan. Haka kuma duk lokacin da wani abu ne ya zo na update akan tsaro na email ko makamancin haka, muna ƙoƙarin mu ƙara bawa a dukiyoyinmu da suke online, mu ƙara ba su tsaro na wannan update da aka kawo domin mutane su ƙara kula da dukiyoyinsu. Insha Allah bidiyon da zan yi a nan gaba shine yadda mutum zai yi, ok, bidiyo da zan yi nan gaba yadda mutum zai dawo da factor verification ɗinsa, wannan two factor authenticator ɗin. Misali, yanzu ba ga tsohuwar waya na a hannuna ba, na sayi sabuwar waya. So kun ga a nan kamar ɗazu na yi bayanin QR code na hoton nan. So idan ina da sabuwar waya, zan yi downloading wannan, zan yi downloading wannan menene ma, authenticator a Play Store. In na yi downloading, na yi register, in na yi downloading na yi register, shikenan zan shiga cikin tsohuwar wayata sai in ɗau hoton wa'innan code ɗin. Misali, ga suna ai, sorry. Yawwa, misali kun ga kamar ga Bybit a sama ko? So yanzu na shiga, ban shiga cikin na Bybit. Kun ga yanzu idan na ɗauko wancan, zan iya amfani da sorry, ok, ban yi amfani da Ba da shi muka using ba. Kun ga da a ce na yi amfani da QR code na wancan, so zan iya ɗaukan, zan yi amfani da sabuwar waya na, dukkan abubuwan da suke cikin tsoffin wayana zan iya amfani da, zan ɗauki sabuwar wayana in yi scanning da QR code. So amma da ke ban yi amfani da QR code ba, kun ga ba hali. So a bidiyo na gaba dai insha Allah zan yi bayani yadda za a amfani da wannan abubuwan duka domin mutane su ƙara samun tsaro, musamman ma downloading backup code. Backup code su ne wa'innan, ga su nan dai. A kun ga yanzu kamar Bybit ɗaya, biyu, uku, Bybit, Huobi, KuCoin, phone number, waye waye. Kun yanzu kamar guda shida zuwa bakwai ina ga. So akwai ta inda mutum zai shiga cikin Google ya yi downloading ɗinsu. So wannan dai duka yayi a bidiyo na gaba insha Allah za ku ga yadda ake amfani da wannan. So a muhimmi dai na riga da na yi bayani ta yadda mutum zai amfani da wannan two factor authentication ɗin a SuperEx da sauran exchanges da ma wasu gurare daban-daban wanda suke da tsari irin wannan. Sannan kuma abu na gaba shine ina so don Allah, irin ina yawan faɗa cewa irin passphrase da password da waɗannan abubuwan yana da kyau mutum ya ga irin 'yan uwansa, ƙanne, yayyu, abokai dai, iyali da dai sauransu, waɗanda dai za su iya, wanda mutum yake kyautata zaton za su riƙe masa amana. Duk da ma yanayin zamanin da muke ciki sai a hankali, amma ba za a rasa wanda suke da amana da za su iya, duk wanda yake ganin akwai mutane da za su iya riƙe masa amana, to don Allah irin passphrase, password na harkan da ya shafi cryptocurrency da dai abubuwa da dama ma, yana da kyau mutum ya gaya 'yan uwansa, ko mutum ya ga ƙaninsa, yayansa, ko ƙanwa ko mata da dai sauransu, ko aboki wanda dai suke da amana. To yana da kyau mutum ya gaya musu cewa wa'annan abubuwan su ne kaza. Saboda me? Mun san cewa a kwana a tashi akwai mutuwa, wata rana ban ma raye. So kun ga dukkan dukiyan da muka ajiye a cikin exchanges ɗinmu, matuƙar 'yan uwanmu ba su sani ba, ba a sanarwa kowa ba, haka za su lalace. Sai dai Turawa su zo su kwashe abubuwan su, mu kuma daga nan an yi da kwan banza. To irin wannan yana da kyau. Kuma ba wai mutum zai zo kawai ya ba su password, ya gaya musu password da me da duk yadda zai a accessing ko da bayan mutum, bayan ran mutum. Kawai in ka ba su, ba wai shiru za ka yi ka bar su ba. In ka ba su wannan passphrase da password, yaya za su yi? Bayani mutum ya kamata ya musu. An gane? Duk inda mutum yake gani akwai wanda yake kyautata zaton wanda zai riƙe masa amana, ba za a rasa ba insha Allah. To da Allah a gaya musu wannan na kaza ne, wannan na kaza ne. A rubuta su, a fahimtar da su ga yanda za a yi. Idan su ba za su iya ba, sai ka rubuta kamar sunayen waɗanda suka san harkan cryptocurrency, wanda kake mu'amala da su harkan cryptocurrency, ka rubuta kamar, ko ku rubuta kamar sunan mutum biyu ko uku da phone number su. Ko da bayan raina a kira wane, a kira wannan ko wannan ko wannan, wanda ka san kana mu'amala da su, su ma mutane ne amintattu, 'yan amana, to za su iya musu bayani su ɗauki wannan abu. An gane? A gaya musu wannan abu, a ce ga hanyar da za a bi domin a shawo matsalar. Ko kuma za su iya shiga mota su zo, za su iya zuwa mota su zo su same shi inda yake, su zo su samu wa'annan mutanen inda suke, a yi a duba meye ne a cikin wallet ɗin, dubu nawa ne ko miliyan nawa ne. An gane? Saboda rashin faɗa ɗin yana da haɗari. Faɗan yana da matuƙar muhimmanci ga waɗanda suke da amana, ga waɗanda suke da amana don Allah. Sannan kuma ajiyan kada ya zamo gida ɗaya, kamar ka ajiye gidanka ko gidanku ko gidan yayanka haka. Ka ajiye kamar dai mutum ko ajiye kamar gidaje guda uku, gidanka ko gidanku ko gidan yayanka ko wani ɗan uwanka dai haka. A rarraba abubuwan kamar takarda guda uku ko kuma PDF guda uku ko ma dai yaya ne, mutum dai ya san yadda zai ajiye su, saboda in case of wata rana mutum yana nan, ko kuma ibtila'in gobara idan ya taso, subhanallah, ba ma fata haka, zai abubuwa za su ƙone, ko ba haka ba, akan rasa abubuwa. To kun ga nan ma dai idan abu ya riga da ya ƙone, shikenan, babu yanda aka iya. To a raba ƙafa.
Saboda haka ina fatan wannan zai wadace mu gaba ɗaya, kuma zai sa Allah ya sa wannan bidiyon, Allah ya sa an fahimci yadda za a yi connecting da kuma sauran bayanan da na yi. Masha Allah, Allah ya taimaka, Allah ya ba mu sa'a, kuma Allah ya ba mu nasara a dukkan abubuwan da muka sa a gaba. Allah ya ƙara kiyaye mana dukiyoyinmu na cryptocurrency da kuma duka na online da dai sauran ɓangarori da dama da ake kasuwanci. Allah ya ƙara tsare mana dukkan abubuwanmu. Tabarakallah. Assalamu alaikum. Yawwa, sai kuma magana na ƙarshe, sorry, ƙila akwai wasu wanda za su iya min magana ta WhatsApp, so ga numban waya na kamar haka, za su iya amfani da wannan, shine numban waya na. Bari in rubuta musu a nan so that so an typing number waya na 081 38 98 58 35. Wannan shine number waya na. So 081 38 98 58 35. Za ku iya kira na da wannan number, kuma za ku iya min magana ta WhatsApp. You can chat me up here through WhatsApp, insha Allah. Allah ya taimaka, Allah ba da sa'a. Assalamu alaikum.